Amin.
Allah mun gode maka, Ubangiji Allah ka yaye mana cutar nan da take a cikin jama'a.
Amin.
Muna fata Ubangiji Allah kada ya kawo mana cutar nan a ƙasar mu.
Malama Toyin da ta ba da kaya kuma ta.
Malama Toyin da ta ba da wannan kaya. Ubangiji Allah ya raya mata zuri'a.
Amin.
Allah ya aminta ta, Allah ya ƙara buɗa mata.
Amin.
Allah ya sa ta gama lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ku yadda kuka zo, Allah ya kai ku gida lafiya.
Amin, amin.
Muna fata Allah Ubangiji ya kai ku gida lafiya.
Amin, amin.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Sauka lafiya, Allah ya tsare.
Amin.
Mun gode.
So, what the woman was saying is that she was praying for Toyin for sending us here to support them. Then she prayed for her well-being, she prayed for her baby, she prayed for her husband, and even we that we came here to distribute the food items sent by Toyin, she prayed for us and she prayed for to Almighty Allah to take us back home safely. We are in Leprosy Village now in Kano State, giving them food items and detergents, Maggi, salt, rice and gari, so that they'll be able to sustain themselves for some few days because of the shutdown of the markets and other places in the state. So we hope the little gesture Toyin did to them will give them a little peace of mind, and this will go a long way, and it's going to support them with the little they have. Alhamdulillah. So they asked me to continue working. So hi everyone. Yauwa baba, me za ka iya cewa da wannan abin da ka samu?
Alhamdulillah, dama haka nake so ni a tambaye ni.
Eh.
Hasana.
To me za ka iya cewa?
Na farko muna muku godiya da kuka zo nan garin.
To ita matar da ta turo mu dai, da za ka iya mana turanci? To da Malama Toyin sunanta. Sai ka dinga ɗan haɗa da turanci, ɗan mata addu'a da ita da ɗanta da mijinta.
Mijinta.
Eh.
Sauran ku together.
Eh.
Mu dai abin da nake fata, muna muku godiya da Allah da ku da kuke tunawa da mu, har kuke zuwa nan kuna ziyartar mu ba tare da ɓata rai ba. Na farko, Allah kai ku gida lafiya.
Amin, amin.
Allah saka muku da alheri.
Amin, amin.
Na biyu, muna roƙon ku idan irin wannan abubuwa yana tasowa, mu ku ne ƙarfin mu.
Kar ki sa shi a cikin omo ne, kar ki sa shi a cikin abinci.
Ɗauki ka gida. Ku ne, Allah ne ƙarfin mu, ku ne ƙarfin mu. Na'am, salamu alaikum. Ok, ina zuwa. Na farko, ba mu da wata power sai ga Allah ga sauran wanda yake taimakon leprosy. Mu kuma leprosy ba mu da wani aiki, ba mu da wata sana'a illa bara. Idan an hana mu bara, ba mu da wani abin da za mu ci da mu da 'ya'yanmu. Yanzu wannan da ta zo, kuɗin makaranta nake biya, akwai 'yan uwanta ita. To da haka in ba bara muka fita ba, ba mu da abin da za mu ci mu ba su da sabulun da komai da komai da za mu biya musu kuɗin journey money. To da haka mu addu'a za mu dinga ta yi muku, hajiya. Allah saka muku da alheri. Idan haka ta taso, muna nan da addu'a da kuma shirye da ku, kuma muna nan muna gamsuwa da ku akan komi da komi. Idan kuka zo, za mu ba ku 100%.
To alhamdulillah.
Eh, 100%. Allah kuma ya kai ku gida lafiya da kuma
Cunkoso ba a son cunkoso. Ba ni hand sanitizer.
Yawo Bale ne zai ɗauko mana dan shi ne bai taɓa komai ba. Yawo Bale. To baba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu ci gaba da waiwaye ku. Amin, amin.
Kaga Jibrin, ba ta leda ɗaya.
Amin, amin.
Wallahi mun ji daɗi, mun ji daɗi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah saka da
Dan Allah ku watse, ba a son cunkoso ne shi ne. Dan Allah a watse, cunkoson ne ba a so.
Nan gidan na Rogogo.
Muna godiya, addu'a. Muna godiya Allah. Akwai na Galadima.
Amin.
Ina wannan ɗin ne, hand sanitizer ɗin?
Gashi Yawo Bale zai ɗauko. Je ce Yawo Bale.
Mota fa zai.
Yana baya.